علينا جمعه وقرآنه، فإذا قرأناه فاتبع قرآنه، ثم إن علينا بيانه.
من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها الناس اتقوا ربكم واخشوا يوما لا يجزي والد عن ولده ولا مولود هو جاز عن والده شيئا. إن وعد الله حق، فلا تغرنكم الحياة الدنيا ولا يغرنكم بالله الغرور. إن الله عنده علم الساعة وينزل الغيث ويعلم ما في الأرحام وما تدري نفس ماذا تكسب غدا وما تدري نفس بأي أرض تموت إن الله عليم خبير.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أسعد النبيين وإمام المرسلين، سيدنا ونبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. سبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. ربنا آتنا من لدنك رحمة وهيئ لنا من أمرنا رشدا. يا مسلمي، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Muna godiya ga Allah subhanahu wa ta'ala da ya haɗa mu wannan rana ta Asabar, yau 10 ga watan Ramadan, hijiran manzo alaihi salatu wassalam daga Makka zuwa Madina 1436, wanda ya dace da 27 ga watan 6 miladiya 2015. Jiya mun fara bayani, mun kusa karkarewa a wannan aya ta 33 kuma aya ta biyun ƙarshe a cikin suratul Luqman. Lokaci ya mana halin nasa, shi yasa muka ga cewa ya kamata mu dawo saboda mu karkare kuma mu tsallaka zuwa gaba. Mai tafsiri ce sun manada ta'ala al-khalqa, sannan Allah subhanahu wata'ala sai ya kirayi halitta nida ash-shafaqati, kira irin na tausayi, tambihan lahum, domin fadakar da su, lima yahdihim, ga abin da zai shiryar da su, ila ma yunjihim, ya zuwa ga abin da zai tseratar da su, wal yajma'a durusas surati fi khitamiha, kuma domin ya tara kuma ya dunkule darussan da surar ta koyar a lokacin kammala ta. Faƙala sai ce, ya ayyuhan nas, ya ku mutane, ittaqu rabbakum, ku ji tsoron Ubangijinku, wakhshaw yawman, ku ji tsoron wani wuni wanda sifar wunin la yajzi walidun an waladi, wani mahaifi ba zai iya amfanarwa ko ije wani abu daga ɗansa ba, fihi, a cikinsa, shay'an, wani abu, wala mauludun, wala kuma shi abun haihuwa, huwa shi jazin an walidihi shay'an, a ce shi ma zai iya aikata wani abu dangane da abin da ya shafi mahaifinsa, shay'an, wani abu, fihi, a wannan wuni. Inna wa'dallahi haqq, tabbas alkawarin Allah subhanahu wata'ala gaskiya ne, bilbasi, dangane da tashin alkiyama. Sai ke cewa fala taghurrannakum alhayatud dunya, kada ku yadda rayuwar duniya ta ruɗe ku, anil Islami, daga barin addinin musulunci. Wala yaghurrannakum billahi algharur, kuma kada ku yadda mai rudarwa ya ruɗe ku ya raba ku da Allah, fi hukumihi, a cikin hukuncinsa, wa imhalihi, da kuma dakaci da kuma wato ainihin daga kafa da yake yi wa mutane.
Shine algarur, shi wanda yake mai rudarwa, a shaidan shine shaidan. Ai la yakhda'annakum iblisu bi'udi, kada ku yadda shaidan ya yaudare ku ta hanyar alƙawurransa. Mun yi bayani cewa wannan aya ce Makkiya, da kuma gwargwadon abin da malamai suka ambata dangane da abin da yasa aka yi amfani da cewa ɗa ba zai iya ko kuma mahaifi ba zai iya taimakon ɗansa ba, kamar yadda shi ma ɗa ba zai iya taimakon mahaifinsa ba. To irin wannan kira da irin wannan wasiya da Allah subhanahu wata'ala ya yi wa manzo alaihi salatu wassalam, za mu samu hatta annabawan Banu Isra'il da ma waɗanda ba su ba, Allah subhanahu wata'ala ya ambata masu irin wannan, ko dai a cikin littattafansu ko kuma abin da ake kaitowa dangane da gana wasu da ainihin mala'ikun da Allah yake aikowa. Akwai wani asar wanda Ibn Abi Hatim ya fitar da shi a cikin littafinsa, Wahab ibn Munabbih shine ya ambace shi, yake cewa qala Uzairun alaihi salam, ya ce Uzairu, amincin Allah ya tabbata gare shi, ya faɗa, ya ce lamma ra'aitu bala'a qaumi, yayin da na ga bala'in mutane na da irin jarraba da suka samu kansu a ciki, ma'ana ta rashin karɓa saƙon Allah, ishtadda huzni, sai baƙin ciki na da ɓacin raina ya tsananta, wa kasura hammi, kuma damuwa ta ta yawaita, wa ariqa naumi, kuma bacci na gabaki ɗaya yanke, na kasa bacci. Domin su annabawa kullum ɓacin ransu da damuwarsu su ga cewa mutanensu sun ƙi karɓar saƙon da Allah ya aiko. Fala'allaka baqi'un nafsaka ala atharihim in lam yu'minu bi hadha alhadith asafa, la'allaka baqi'un nafsaka alla yakunu mu'minin, fala tadhhab nafsuka alaihim hasarat, inna Allaha alimun bima yasna'un. Wannan duka ayoyi ne wanda Allah yake hikaito mana, wanda suke nuna mana manzo alaihi salatu wassalam yana samun damuwa, ran sai yana yin kaikayi, rashin karɓa saƙon Allah da mutanensa suke yi. To shine Uzairi ke ta fatadarra'tu ila rabbi, sai na kaskantar da kai ga Ubangiji na, wa sallaitu, na yi salloli, wa sumtu, na yi azumi. Fa ana fi zalika tadarru, to a lokacin da nake cikin wannan kaskantar da kai, abiki, ina kuka, iz atani malak, sai mala'ika ya zo min, fa qultu lah, sai na ce da shi, khabbirni, ba ni labari, hal tashfa'u arwahu siddiqina zalamata aw al-aba'i li abna'ihim? Yace dan Allah ba ni labari, shin rayukan magaskata masu bin Allah idan alkiyama ta yi za su yi ceto ga rayukan azzalumai, ko ko iyaye su iya ceto ko taimaka ma 'ya'yansu? Kala, sai ya ce innal qiyama, ya ce ita tashin alkiyama, fiha faslul qada, abin da yake faruwa a cikin ta kawai shine yanke hukunci. Wal mulkun zahirun laysa fihi rukhsa, ya ce da kun mabayyanin mulki wanda babu sassauci ko sauƙi a ciki. La yatakallamu fihi ahadun, babu wani wanda zai iya magana, illa bi iznin Rahman, sai da izinin Allah subhanahu wa ta'ala. Wala yu'khadhu fihi walidun an walade, kuma ba za a kama uba a mamadin ɗansa ba, ya zamo cewa ɗa ya yi laifi a kama uba. Wala waladun an walidi, sannan ba za a kama wato ainihin shi kuma ɗa a mamadin uba ba, a zo a ce uba ya yi laifi a kama ɗansa. Wala akun an akhihi, kuma ba za a kama ɗan uwa a mamadin ɗan uwansa ba. Wala abdun an sayyidihi, ba kuma za a kama yaron gida ko bawa a mamadin mai gidansa ba, a ce mai gida ya yi laifi sai a ce to a kama ɗaya daga cikin yaransa. Ya ce wala ya hatammu ahadun bi ghairi, babu wani wanda ya damu da wani in dai ba shi kankin kansa ba. Wala yahzanu li huzni, kuma babu wanda zai yi bakin ciki saboda ya ga wani yana bakin ciki. Wala ahadun yarhamu, Kun babu wani wanda zai ji kan wani. Kullun mushfiqun ala nafsi, kowa kansa kadai yake tausayi, kansa kadai yake jin tsoron kada wani abu ya faru a kansa. Wala yu'khadhu insanun an insan, kuma ba za a kama wani mutum a mamadin wani mutum ba. Kullun yahummuhu hammu, kowa damuwarsa ce ta dame shi. Wa yabki aula, kuma yana kuka ne saboda ɓacin ran da ya same shi da damuwa. Wa yahmilu wizra, kowa nauyin kansa da kansa zai ɗauka. Wala yahmilu wizrahu ma'a ghairi, ba zai ɗauki nauyin kansa ba kuma tare da nauyin waninsa. Kun ga wannan ana magana akan Uzair, wanda yana daga cikin annabawa na Banu Isra'il. Wannan shine abin da mala'ika yake hikaito masa a lokacin da ya tambaye shi. Kuma so da dama mun faɗa irin waɗannan Isra'iliyat ana ɗebe kewa da su a lokacin da ya zama babu wani nassi da ya ci karo da abin da suka zo da shi. Bal idan muka duba abin da duk wannan asar ya kunsa, ko dai ka ce ayoyin Alkur'ani ko hadisai sun tabbatar da shi. To ashe kenan duk annabawa sun kwana da sanin haka, cewa alƙiyama ba wurin wargi ba ne ba, alƙiyama wuri ne wanda kowa ya wajaba ya ci ɗamara, ya yi wukar gindi da kyakkyawan aiki tun a duniya. To wannan asar da irin waɗannan ayoyi ba kuma suna kore ceto gobe alkiyama ba, domin za ka samu dangane da matsala ta ceto mutane sun kasu kashi uku. Biyu ƙafafuwansu sun zame, kashi ɗaya kuma ƙafafuwansu suna akan gwadabe. Muna fata Allah saka mu daga cikinsu. Kashin farko da ƙafarsu ta zame su ne wanda suke kore ceto saboda irin waɗannan ayoyi, kuma suka fahimce su da molanka ba tare da sun koma zuwa ga ya magabata suka fassara irin waɗannan ayoyi ba. Duk wata aya da ta ambaci cewa ran tashin alkiyama yau mai firrul mar'u min akhi wa ummihi wa abi, cewa to in har ya zama ɗa ya riga ya gudu ya bar mahaifinsa, kuma ya zama mahaifi ba zai tsina na maɗa komai ba, to waye kuma zai iya cewa ya ceci wani? Kuma Allah yana cewa wallahu yahkumu la mu'aqqiba li hukmi, ai Allah yana yin hukunci kun babu wanda zai zamo ya bi kadi ya ce yayi taqibi, Allah ya hukunci ya ce zai wata warwara ko ya wani gyara. To kenan yanzu idan har Allah ya ce dan wuta ya tafi wuta, kuma shi kenan wane ne zai zo ce zai ceci wani? Kenan wannan gyara ne a bisa hukuncin da Allah ya. To kaga wannan duka fassara nusus ne da molanka da kuma ainihin ina gani. Idan mutum ya bibi ayoyin Alkur'ani kafin hadisai sun tabbatar da cewa lallai babu shakka akwai ceto. Kafin na zo akan ayoyin, kashi na biyu wanda suka samu zamewar kafa, to su kuma sai suka buɗe matsalan ceton alamis ra'aihi, suka buɗe ƙyawaren ceto ga baki ɗaya, suka wangale ƙyawaren cewa da wane da wane da wane duk za su yi ceto. Wancan ya ayyana wanda ya ga dama, wancan ya ayyana wanda ya sallama mawa, cewa kawai ka bi shi ka sallama masa, in dai ka sallama masa saboda ka kawai shi kenan za ka samu ranar alƙiyama kai sumul kalau. Kuma irin wannan mummunan wato ƙuduri ko kuma wannan mummunar fahimta sai ka samu waɗansu ma da sunan malunta suke faɗar wannan. Akwai wanda za ka ji yana buga misali da rayuwa irin ta duniya. Wani sun zo sun shiga wani gidan gwamnati ko kuma gidan gwamnatin wata ƙasa, shi da waɗansu mutane suka shigo motar wani babban mutum. To sai yake cewa kawai da aka taho da an ga waye mai motar ba a binciken suwa ya ɗauko, kawai sai a wuce. Da an zo duk ɗin da aka zo kawai da an duba an ga cewa waye a gaban mota kawai sai a wuce. To haka ma lahira take, kawai duk waɗanda ka yayi mu kai za a kalla, in dai ka yayi mu su kai yadda naka ne, to kawai shikenan sai dai ka wuce. To kaga wannan wato gadar zare ake shirya wa bayan Allah. In ka ɗauki hadisi ɗaya zai kareta maka wannan. Ka ɗauki hadisin mi'raji, mala'ika Jibril alaihi salam lokacin da ya zo zai tafi da manzo alaihi salatu wassalam, duk saman da ya zo sai ya ƙwanƙwasa, mala'iku su ce man wane ne? Ya ce ni ne mala'ika Jibril, kuma shine shugaban mala'iku gabaki ɗaya. Su ce tare da wa kake? Ya ce tare da manzo alaihi salatu wassalam.
Kaga inda kawai da an ji waye sai a buɗe, sai mala'iku sun ce aikawa aka yi yazo, Jibril sai eh aikawa aka yazo, sannan su buɗe. Tun daga sama ta ɗaya har ta bakwai abin da aka yi kenan. To kaga ashe kenan mutum ba zai taba kiyasa kwama talar duniya wadda ainihin za ta zo kuma a ce wai mutane bara gurbi suna yi sai kuma sai a zo a kwatanta ta da lahira ba. Wannan kwata-kwata ba shine abin da nassoshi da ayoyi suke nunawa ba. Allah subhanahu wataala lokacin da yake bayanin kafirai da irin bonin da za su samu kansu a ciki sai ce fama tanfa'uhum shafa'atu shafi'in, ceton mai ceto ba zai yi musu amfani ba. Me wannan aya take nunawa? Cewa ashe akwai ceton masu ceto, sai dai ba zai yi masu kafirai amfani ba. Sannan Allah subhanahu wataala ke cewa yawma idhin la tanfa'u shafa'atu illa man azina lahu ar-rahman wa radiya lahu qawla. Ranan tashin alkiyama babu wanda ceto zai amfana ta ɓangaren sa illa man azina lahu ar-rahman, sai wanda Allah ya masa izini ya ce yi ceto, sannan wa radiya lahu qawla, ya gamsu da abin da zai furta ya faɗa. A wata ayar wala yashfa'una illa liman irtada, su bayin Allah wanda Allah zai ba su izinin ceto ba za su yi ceto ba sai ga wanda Allah subhanahu wataala ya lamunce masa ya yarje masa. Shi yasa malamai suka ce sharaɗin ceto abubuwa ne guda biyu. Akwai sharaɗin da shi wanda zai yi ceton zai cika, shi kuma wanda za a ceta shi ma cika nasa. Shi wanda zai yi ya zama Allah ya lamunce ma nema da zai yi sannan ya ba shi izini. Shi kuma wanda za a ceta din a ba da izinin cewa a cece shi. Domin malamai suka ce hadisan da suka yi maganan ceto sun kai haddin tawaturi. In ka ce hadisai mutawatirai ba su da yawa sosai sosai, to amma malamai suke cewa kusan da ba za su wuce kila hadisi ƙwaya 100 ba hadisi da zaka ce mutawatiri. Daga cikin su akwai hadisai da suke tabbatar da azabar kabari, falalan gina masallaci da abin da ya shafi kuma maganan ceto. Hadisai sun kai matsayin tawaturi wanda suka tabbatar da ceto gobe alkiyama. Ceto na farko shine ceton manzo alaihi salatu wassalam. Ya halatta kullum ka ɗaga hannu ka yi addu'a ka ce ya Allah ka saka ni a cikin ceton manzo alaihi salatu wassalam, saboda shi cetonsa garanti ne, tabbas ne. Amma duk wani wanda za ka ce ka kama kafarsa a duniya, to ƙarshe kafar wala za ka kama. Ainihin ya zamo ga baki ɗaya ka ɓata ma kanka lokaci kuma ka tashi ka gaba abin da kake fata ba, Allah ya kiyaye. To saboda haka manzo alaihi salatu wassalam malamai suka ce zai yi ceto kala kala har kala shida. Akwai ash-shafa'atul uzma wanda Allah yake cewa min al-layli fatahajjad bihi nafilatan lak asa an yab'athaka rabbuka maqaman mahmuda. Ka yi ƙoƙari ka hana idan ka bacci da alqur'ani a cikin sallolin dare, domin wannan ya zama daɗi gare ka, domin wannan ƙiyamun laili ta zama nafila gare ka, domin ya kusata ubangijin ka ya tashe ka matsayi wanda yake ainihin abin godiya. To malamai suka ce al-maqamul mahmud shine lokacin da manzo alaihi salatu wasalam zai je yayi ceto. Mutane bakin ciki da tashin hankali ya baibaye su gobe alkiyama. Kun sha jin hadisin shafa'a a wajen annabi Adam alaihi salam ya ba da uzuri, annabi Musa ya ba da nasa, annabi Isa, annabi Nuhu, kowa zai ba da nasa uzuri. Sai manzo alaihi salatu wasalam zai ce ana laha, ana laha, ya je yayi sujuda gaba ga al'arshin Allah, yake cewa Allah zai kinsa min wa'insu kalmomi da zan yi ma Allah kirari da su, ni ma ban san su a halin yanzu ba, sai idan alkiyama ta yi za a kinsa mun su. Idan na faɗe su sai a ce da shi sal tuta washfa tushaffa, ka tambaya a baka, ka nemi ceto kuma ainihin a baka ceto. To saboda haka zai nemi ceto cewa ya Allah kai hisabi, kowa ya san matsayinsa. Domin a wannan yanayi hatta kafirai sun fi so in ma wutacce su tafi, saboda mawuyacin halin da suke ciki a wannan lokaci. To shine shafa'atul uzma wanda hatta annabawa duk sai sun shiga a cikin wannan. To sannan ceto na biyu shine ya zamo duk wani dan aljanna ma da ya cancanci aljanna, sai manzo alaihi salatu wassalam ainihin ya masa ceto a ba shi dama ya shiga aljanna, sannan ya shiga. Ceto na uku, kana aljannan a nemi a ɗaga likafarka a ciyar da kai a gaba, a yi ma promotion a cikin aljanna.
Ceto na huɗu shine waɗansu da suke cikin wuta, Allah subhanahu wata'ala ya kaddara cewa sun mutu da tauhidi, ana yi musu azaba, manzo alaihi salatu wasalam ya cece su a fitar da su daga wuta a kai su aljanna. Ceto na biyar shine waɗansu sun cancanci shiga wutar, manzo Allah ya cece su, ba za a shigar da su ba. Na cikon shida shine malamai suka ce irin wanda ya ma Abu Talib, wanda ya zamo cewa Allah ya nufin ba za su shiga aljanna ba, yan wuta ne, to amma manzon Allah zai masu ceto a sassauta masu azaba, kamar yadda yau Abu Talib. Har ma wani daga cikin sahabbai yake tambayar manzon Allah, ya ce ya ma'aikin Allah, Abu Talib ya hidimta maka a rayuwa, ya maka abubuwa, yanzu cetonka ya amfane shi? Ce ƙwarai da gaske. Hadisin Bukhari ne. Ya ce ƙwarai da gaske, domin na samu wuta ta kama shi waje kaza, ina jin ko a gwiwa ne ko a wani ɓangare, ya ce to amma kuma na cece shi, na fito da shi yanzu wuta a daidai idon sawunsa. To waɗannan malamai sun ambata su ta fuskan dalilai da suka zo na shari'a. Sannan annabawa Allah zai ba su daman ceto, mala'iku su ma za su yi, sannan waɗansu bayin Allah na ƙwarai su ma Allah zai ba su dama su yi ceto. Muna fata Allah subhanahu wataala ya saka mu a cikin ceton manzo alaihi salatu wassalam. To saboda haka kenan ashe wannan ayoyi da suke nuna alkiyama za ta kasance ba sani ba sabo, to kuma ba kore ceto suka yi ba. To su Ahlus sunna wal jama'a su ne Allah ya datar, suka ce akwai ceto gobe alkiyama. Ceton manzo alaihi salam shine dahir, shine tabbas, kuma mala'iku za su yi ceto, sauran bayin Allah na ƙwarai za su yi ceto, sai dai suwaye za su yi ceton kuma suwa za a ceta, to wannan Allah shi ya sani. To idan ka tsaya a nan sai ka zauna lafiya, kai baka wuce gona da iri ba, baka kuma kasa kai iri gona ba. Wannan shine ainihin aqidan Ahlus sunna wal jama'a. Muna fata Allah ya tabbatar da mu akan daidai. To Allah subhanahu wataala ya ce fala taghurrannakum alhayatud dunya, lalle kada ku yadda rayuwar duniya ta ruɗe ku. Anan malamai suke cewa ruɗin rayuwar duniya yana da fuskoki. Ko dai ruɗin duniya, Allah ya ba mutum matsayi, matsayi na kuɗi, matsayi na ilimi, matsayi na mulki, matsayi na karbuwa, kai na ƙarfin jiki, na kowace irin baiwa da Allah zai ma ɗan adam, sai ya ga cewa ai shi kam yadda yake a duniyan nan, lahira dole ma ko ana ha maza ha mata sai ya kai labari. Musamman a ce Allah ya ba mutum kuɗi, innal insana la yatgha an ra'ahu istaghna. Dan adam yakan yi ɗagawa, yakan sha ƙanshi lokacin da ya ga cewa ya wadatu a rayuwar duniya. To wannan yana daga cikin shifta ta rayuwar duniya. Abu na biyu shine mutum yana musulunci, sai Allah subhanahu wataala ya ɗan jarrabe shi da ƙarancin abin hannu, sai ya ga cewa wanda suke magauta musulunci na wajen musulunci suna fantamawa, suna sheƙayarsu, suna yin duk abin da suke so. Mutum ya riƙa cewa wai kuwa anya wai lahirar nan ko tabbas ce? In haka ne mu dan so mu tabawa tun a nan ma. Amma yanzu wa'yancan kafiran wanda suke abin da Allah baya so, su suka fi kowa manyan gidaje, su suke da motoci, su suke da faɗa aji. Mutum ya dinga irin wannan lissafin. To sai Allah ya ce la yaghurrannaka taqallubul ladina kafaru fil bilad mata'un qalil thumma ma'wahum jahannam wa bi'sal mihad. Allah yake cewa kada jujjuyawa kafurai ya zama ta ruɗe ka yadda suke fantama a cikin garuruwa. Za ka ga cewa mafi yawan wanda suke miƙe ƙafa sai abin da suke so, to wanda suke wajen addinin musulunci ne. Duk da kamar yadda muka sha faɗa yau da kullum, domin Allah ya nuna duniya ba komai ba ce, ya ba bayinsa na ƙwarai, ya kuma baiwa ba na ƙwarai ba. Annabawa da waɗansu daga cikin sahabbai Allah ya ba su dukiya ta ji da faɗa. Annabi Sulaiman alaihi salam duniya Allah ya mallaka masa gabaki ɗaya, kuma annabin Allah ne. Kuma Allah sai ya danka duniyar ga wanda suke koma da baya, irin su Bukta Nassar, irin su Daqyanus, arna ne wanda suka yi arnanci na ji da faɗa, kuma Allah ya mallaka musu duniya gabaki ɗaya. To kenan kada irin wannan abin ya rudi mutum ya ga cewa shi kullum sallah, azumin muka, karatun Qur'ani, to ya Allah ya bashi kuma titiritin sa, su waɗancan suna ta abubuwan da ba daidai ba, amma kuma duk Allah ya buɗe masu ta ko'ina. To ko dai ya ɗan ratse shi ma ya ɗan sha gwanda, daga baya kuma ya dawo akan layi. To ka iya ratsewa kuma ka nemi hanyar ya zama an riga an kulle kyaure, Allah ya kiyaye. To saboda haka dai ruɗin duniya yana da yawan gaske, shi yasa Allah sai ya soma da ita, fala taghurrannakumul hayatud dunya, kada ku kuskura Ku yadda cewa rayuwar duniya ta ruɗe ku. Sannan ya ce wala yaghurrannakum billahi al-gharur, kada ku yadda mai rudi, mai raba mutane da Allah ya ruɗe ku, shine shedan. Shedan mugun bawa, ƙwararre ne, ɗan bindi ne, yana da wayo. Yadda ka san mafarauci a jeji, mafarauci inda babban mafarauci ne, yana da tarkon da zai kama tsuntsaye, yana da na ƙananan dabbobi irin su barewa, su gada, yana da kuma tarkon kama manyan dabbobi irin su damusa. To haka nan shedan yake, yana da tarkon da zai kama malamai da na jahilai da masu kuɗi da masu mulki da 'yan birni da 'yan ƙauye. Kowa shedan na da irin tarkon da zai kama shi. Zai zo ya maka shigo shigo ba zurfi, ka ɗauka cewa duka kenan. To amma in nama ne ya miƙo maka, tabbatar da cewa akwai poison a ciki, ko kuma akwai fatsa irin wacce ake kama kifi. Malamai suna hikayar abubuwa da dama wanda suka faru a rayuwar duniya. A zahirin abin za a ga cewa kamar taimako ne, amma ya zama ba taimako ba. Daga cikin abin da malamai suke kaitowa cewa akwai mutumin da ruwa ya ciwo, ya kusa mutuwa, kawai sai ya ga wani ya shigo da sauri ya fito da shi daga ruwan, ya zo ya tattaka cikin ruwan ya fita. Sai yake ta godiya, kai Allah saka da alkhairi, don Allah waye kai? Sai ce shedan ne. Ya ce ah, shedan da aka ce makiyin musulmi ne, yanzu kuma gashi ka tsamon daga halaka. Ya ce baka ji manzon Allah ya ce duk wanda ruwa ya ce ya mutu shahada zai yi ba? Ya za a yi na bari kai shahada? Kaga a zahiri ya zo ya taimaka ma rai, ya ceto rai. To amma ba manufarsa cewa ya zama ran ya kai labari ba. A'a, yanzu idan ka je ka rayu to zai tara a gaba ya samu rabansa. Kuma kun taba jin kissar wanda aka ce shi ma yayi sallan ɗaya daga cikin salloli, ko dai yayi magariba yana jiran isha'i, ko yayi azhur yana jiran la'asar a tsohon masallacin da bangonsa duk ya riga ya jika da ruwa. To shikenan wannan mutum yana dan bacci kafin sallah ta biyu ta zo, sai shaidan ya ga wannan bango yana ƙoƙarin danne wannan mutum, ya maza maza ya tashe shi, kai bawon Allah duba bangon nan zai fado. Ya fita firgigi yana ta addu'a alkhairi, kai Allah saka da alkhairi, kai ne wa? Yace ai shaidan ne. Yace ah, shaidan da yake halakar da bayi, ya za ka tsamo ni daga halaka? Yace ah, to ai manzon Allah yana cewa duk mutumin da yake jiran wata sallah to ana ta rubuta masa ladan sallah yake sallah yake sallah yake, da ya mutu ya mutu yana sallah. Kai yanzu da na bari bangon nan ya kashe ka, ai Allah za ka wuce. To kuma kaga ba za ka koma ba. Allah ce wala taqtulu anfusakum. Kai a shi wato malami ne shi, kada ka taba ɗauka cewa bai san ayoyi ko hadisi ba. To wannan zaka ga cewa a zahiri kamar taimako ne, amma kuma kiyayya ce. Daga cikin Isra'iliyat da ake hikaitowa, Annabi Yahya alaihi wa ala nabiyina salatu wassalam, cewa wata rana Allah sai ya nuna masa shedan, sai yake tambayarsa cewa shin kai shedan ka taɓa cin nasara a kaina a rayuwata? Yace ƙwarai da gaske. Yace wace rana ce? Yace akwai ran da aka kawo maka abinci. Annabi Yahaya mutum ne mai tsananin sallolin ƙiyamun laili. Sai ce to akwai ran da aka kawo maka abinci da dare, na dinga ƙawata ma abincin nan, ina kyautata ma shi, ina saka ma sha'awar ka ci ka ƙoshi, sai ka kasa ƙiyamun laili a wannan daren. To wannan shine iya cutar da zai iya masa, shine bai ba zai iya sama da haka ba. Tun da shi Annabi Yahya alayhi salam, Allah ya ce wa salamun alaihi yawma wulida wa yawma yamutu wa yawma yub'athu hayya. Amincin Allah ya tabbata gare shi ran da aka haife shi, da ran da zai mutu, da ran da zai tashi yana rayayye. Manzo alaihi salatu wassalam yake cewa babu wani ɗa da Allah ya halitta a duniya face ya taɓa sabon Allah ko ya ba ransa labarin yayi sabo, sai ce banda Annabi Yahya. To amma duba sai da shi dan ya dan sakata, ya dan matsa, ya ga ya dan samo wani abu da yake garin sa ya fari dangane da shi. Don Allah ni asuwa kai asuwa. To saboda haka lalle ka shiga taitayinka. Idan kai mai ƙoƙarin ibada ne, to shaɗan ya san inda zai zo ya dinga ainihin tusa ma ƙaunar lafilfili. Yanzu musamman kamar lokacin cikin azumin nan, shedan ya zo ya ce mata shi ka dinga lafilfili, kai ta qiyamul laili, kai ta qiyamul laili. Shikenan sai irin wajen ƙarfe 4 sai make ka, baka samu kai sahur ba, ba za ka farka ba sai wajen ƙarfe 6 an gama sallan asuba a jami'i. Kaga ya cuce ka, domin gara kai sallan asuba a jami'i akan a ce ka rasa jami'in kai qiyamul laili.
To irin wannan suna nan, shi yasa nakan faɗa irin wannan gaba, ka samu littafin Talbisu Iblis na Ibn al-Jauzi da kuma Ighathatul Lahfan na Ibn al-Qayyim, wanda sun yi bayanin irin tarkuna da shedan yake kafawa domin cutar da bayin Allah. Muna fata Allah subhanahu wataala dai ya tsare mu da tsarewarsa. To Allah tunda ya riga ya ja mana kunne, ya faɗa mana akwai wannan matsala, akwai waɗannan wanda suke masu hana ruwa gudu, to kuma sai mu ci ɗamara, sannan mu dinga neman taimakon Allah, mu dinga roƙon agajin Allah, domin duk dubararka, duk dubarata, duk dubaran mu ba za mu iya kaucewa ba sai idan Allah subhanahu wataala ya kautar da mu, ya tsare mu. Muna fata Allah ya tsare mu da taimakonsa da afuwarsa. Allah sai yake cewa inna Allah indahu ilmu sa'a. Allah subhanahu wata'ala sai ya ce inna Allah indahu ilmu sa'a. Ita indiya tana nuna iktisasi, ma'ana keɓantuwar abu. Shi yasa bai ce inna Allah ilmu sa'ati indahu ba, sai ya ce inna Allah indahu ilmu sa'a. Allah subhanahu wata'ala a wajensa sanin tashin alkiyama yake, mata ta ƙumu, yaushe alkiyama za ta tsaya. Wa yunazzilu al-ghayth, mai tafsiri ce bit tashdidi, a ce wa yunazzilu kenan ya zan mushtaq daga nazzala yunazzilu tanazzulan. Wa quri'a bit takhfifi, an karanta da takhfifi. Al-imam Abu Amr da Ibn Kathir da Hamza da Kisa'i sun karanta wa yunzilu al-ghayth, shi kuma ya zan mushtaq daga anzala yunzilu inzalan. Duk da kowanne muta'addi ne. In ka ce nazzala sai ka san maf'ulun bihi, in ka ce anzala shi ma yana buƙatan maf'ulun bihi. Kowanne ya zama mazidi, wannan mazidi bil hamza, wancan mazidi bi tad'if. Yace wa yunzilu ghayth, Allah subhanahu wataala shine yake saukar da ruwan sama, shine al-matara, ruwan sama bi waqtin ya'lamuhu, a lokacin da shi Allah ya sani. Wa ya'lamu ma fil arham, kuma shi yake sanin abin da yake cikin mahaifar 'ya'ya mata, a zakaran am unsa, shin dan da yake ciki ya kasance namiji ne ko mace. Wala ya'lamu wahidan min hadhihi thalatha, babu wanda ya san ɗaya daga cikin wa'annan uku ghairullahi ta'ala, in ba Allah subhanahu wata'ala ba. Sai ya ce wa ma tadari nafsun ma za taksibu gada, babu wata rai wacce ta san abin da za ta aikata gobe, min khairin aw sharrin, na alkhairi ko na sharri. Sai ya ce wa ya'lamuhu Allah, amma shi Allah ya sani. Wa ma tadri nafsun bi ayi ardin tamut, kuma babu wata rai da ta san ƙasar da za ta je ta mutu. Sai ya ce khassal arda, a nan ya keɓance ƙasa, ayil makan shine wuri, ma annaha la tadri zaman, tare da cewa ita rai bata san lokaci ba aidan kuma, li'anna al-insana, domin shi dan adam ya tawahhamu ahyana, yakan yi zato a wani lokaci, annahu sai mutu fi makani iqamatihi, zai mutu a wurin zamansa, wa baladihi, da garinsa, wa baladi maulidihi, da kuma garin haihuwarsa, bi khilafi zaman, amma kaga ban da lokaci. Thumma innal khamsata, mai tafsiri ce to sannan kuma su ina abubuwa guda biyar, kulluha sawa, dukan su daidai ne, fi ikhtisasillahi bi ilmiha, ta fuskan Allah subhanahu wataala ya keɓantu da sanin su. Qala ta'ala, Allah subhanahu wataala sai ya ce inna Allah alimun, Allah subhanahu wataala masani ne bi kulli shay, dangane da dukan komai, khabirun, kuma shi ƙwararre ne, bi batinihi, da abin da yake ɓoye cikin wannan, ka zahirihi, kaman bayyanannansa. Lil isharati, domin nuni, ila anna ilma Allah, a ce lallai shi ilmin Allah subhanahu wa ta'ala, dan a gane, ghairu muqtasim bi hadhihi al-khamsa, bai keɓantu da waɗannan biyar ba, bal huwa alimun mutlaqan, a'a, Allah subhanahu wa ta'ala masani ne kai tsaye, bi kulli shay, da komai da komai. Yace rawal Bukhari, Imam al-Bukhari ya rawaito hadisi an Ibn Umar, daga Abdullahi dan Umar, a hadithin da yake cewa mafatihul ghaibi khamsa, mabudan gaibi guda biyar ne. Inna Allaha indahu ilmu sa'a, ila akhir sura, zuwa ƙarshen sura. To wannan Abubuwa da Allah subhanahu wata'ala ya zana guda biyar, su ake kira mafatihul ghaibi al-khamsa, mabuɗan gaibi guda biyar. Me yasa aka kiraye su mabuɗan gaibi? Me yasa ba ambaci sanin me yake aljanna ko abin da yake wuta ba, ko yanda hisabi zai kasance? Me yasa ba ambaci wannan a matsayin gaibu ba, sai aka ambaci waɗannan mabuɗan gaibu guda biyar? Malamai suka ce abin da yasa aka ce mu waɗannan mabuɗan gaibu guda biyar, na farko halaye ne wanda suka shafi ɗan adam kuma a rayuwar duniya, sun shafi ɗan adam a rayuwar duniya. Sannan abin da yasa aka kira su gaibu, babu wanda zai iya sanin ɗaya daga cikin wannan sai lokacin da ya faru. To yana faruwa sai zama kamar an buɗe maka wannan abin da da baka sani ba, yanzu ainihin ka riga ka san shi. To mu dawo yan mu bi wannan aya daki daki. Allah subhanahu wataala ya ce inna Allah indahu ilmu sa'a. Idan muka duba abubuwa ne guda biyar, ukun farko Allah sai ya jingina sanin su zuwa gare shi, biyun ƙarshe kuma sai ya kore sanin su daga bayi. Sannan su wannan guda ukun na farko Allah sai ya amfani da kalma ta ilimi, biyun ƙarshe kuma Allah sai ya amfani da kalma ta diraya. Kaga ce inna Allah indahu ilmu sa'a, sannan sai ce wa yunazzilu ghaith, ma'ana wa indahu ilmu nuzul ghaith, sai ce wa ya'lamu ma fil arham. Kaga sai kai amfani da ilimi ilimi, amma sai aka ce wa ma tadari nafsun ma za taksibu gada, sai aka ce kuma wa ma tadari nafsun bi ayi ardin tamut. To menene bambanci tsakanin ilimi da kuma diraya? Kafin sannan malamai suka ce abin da yasa Allah subhanahu wata'ala ya ambaci ukun farko ya jingina ilimin su zuwa gare shi, domin su ne mafi girma sama da waɗannan biyun na ƙarshe. Su waɗannan ukun farkon Allah subhanahu wata'ala shi kaɗai ne ya san su, kuma za ka samu ta ba su da wata alaƙa mai ƙarfi a wajen ɗan adam. Su waɗannan biyun ƙarshe su ne ɗan adam yake gani yana da ta cewa, yana ganin ƙila kaza zai iya faruwa. To sannan idan muka ce diraya, shi ne ilimin da aka samu ta hanyar ƙoƙari da ƙwazo da gogayya. To shi sai aka amfani da diraya a biyun ƙarshe. Allah subhanahu wata'ala ya ce inna Allah indahu ilmu sa'a. Kun ga Allah sai ya kawo taukidi, ya ce inna Allah, tabbas Allah subhanahu wata'ala, sai kuma ya ce indahu, wajensa kenan, ba wajen waninsa ba. Ilmu sa'a, sanin lokacin tashin alkiyama yake. A cikin suratul Araf Allah ke cewa yas'alunaka 'anis sa'ati ayyana mursaha, suna tambayarka dangane da lokacin tashin alkiyama, ayyana mursaha. Malaman lugha suka ce ayyana asalinsa cewa ayyu anin, an lokaci kenan, to sai aka yi rakkaba ta zama ayyana. Wani lokaci ne mursaha? Lokacin tabbatatta. Wa qala rakabu fiha bismillahi majaraha ko mujreha wa mursaha, tafiyarta da kuma tabbatarta shine tsayawa waje ɗaya kenan. Ashe al-irsa shine kafuwar abu da tabbatarsa. To shi za aka ce mursa masdari ne mimi, kaman ka ce maf'al ko mif'al ko muf'al. In ka ce mursa ala wazani muf'al, ko kuma ka ce marma, kaga ala wazani maf'al. To duk wannan ana ce da shi masdari mimi. Yaushe ne lokacin tabbatatta? Allah sai ya kawo 'yan abubuwa guda uku da suke nuna shi kaɗai ya sani. Sai ya ce ƙul innama ilmuha inda rabbi. Kaga da ya ce ƙul kenan kai ma sai an faɗa ma sannan ka faɗa, ba a ce ƙala ba, ƙul ba su labari. Yanzu misali a cewa keɓantuwa, wato sanin ta keɓanta ga Allah, to sai an faɗa musu, sai ya faɗa musu. Sai ya ce ƙul, sai ya ce innama. Kaga ita kuma adatu hasrin, duk lokacin da kaga innama to tana taƙaice abu wuri guda, ta takure shi wuri ɗaya. Innama ilmuha, sai ya ce inda rabbi.
Duk lokacin da kaga Indiya, to lalle tana na ikhtisasi. Yanzu da za a zo a ce kai wani ina dan makullin gidan nan, sai ka ce yana wajen wane, kenan baya waje na. Huwa inda fulan, yana wajen wane, kenan kai baka da ta cewa yana wajen wane. To sai ya ce inna ma ilmuha inda rabbi, kadai iliminta a wajen Ubangiji na yake. La yujalliha liwaqtiha illa hu, ba wanda ya isa a lokacin nata ma idan ya zo ya bayyana ta sai shi. Sai ya ce liwaqtiha, malaman lugha suka ce wannan shi ake nufi lamu tawqit, kaman aqimi salata liduluki shamsi. To sai aka ce liwaqtiha, lokacin nata ma zai iya zuwa dab, ba wanda ya sani sai Allah shi kadai, kun ba wanda zai kwaranye ta a ga ta tabbata sai shi. Shi yasa ce la yujalliha liwaqtiha illa hu, thaqulat fis samawati wal ard, sanin ta yayi nauyi ga duk wanda suke halittun sama da wanda suke ƙasa, wala mala'ika makusaci, wala annabi da Allah ya aiko, babu wanda ya san lokacin tashar kiyama. Shi yasa hadisin da muka fi sani, hadisin Jibril da ya ce akhbirni an sa'a, sai ya ce mal mas'ulu anha bi a'lam min as-sa'il. Shi wanda ake tambaya to bai fi mai tambayar sani ba, ma'ana ni da kai daidai da daidai muke, ba wanda ya san lokacinta. Sai yake cewa la ta'tikum illa baghta, kuma ba za ta zo muku ba sai a auke. Kila wani ce to ai akwai ashratu sa'a, akwai ashratu sa'a. Tabbas sun kasu kashi nawa? Kashi biyu. Akwai sugura, akwai kubra. Akwai ƙanana ƙanana wanda sun so mu bayyana tuntuntuni shekaru ɗaruruwa. Akwai hadisai da mun sha jin su, manzo alaihi salatu wasalam yana faɗa daga cikin alamun tashi alkiyama, yake cewa dangogi biyu ko sunufi biyu na 'yan wuta, manzo sallam yake cewa ban taɓa ganin su ba. Ma'ana a lokacin manzo Allah babu wannan. Yace waɗansu mutane da tsabgogi da bulaloli kaman jelar shanu suna ta zabgawa mutane suna dukansu. Sannan ya ce da waɗansu mata wanda suke ga su da tufafi ga su tsirara, karkatattu masu karkatarwa, kawunan su kaman tozayen raƙuma. Manzo Allah ya ce ba za su taɓa jin ƙanshin aljanna ba, ba za su shige ta ba. Imam al-Qurtubi, in ban manta ba, da ya zo yana bayanin wannan hadisi yake ta to yanzu ka duba yadda abubuwa suka lalace a wannan lokacin namu. Kaga a wannan lokacin namu abin ya bayyana. Ya fara su Imam al-Qurtubi a cikin karni farko farkon karni na 8, yanzu shekara 700 da ɗoriya da rasuwarsa. Yake ta al'amura sun lalace a lokacin su. Ko mai zai ce da Allah zai kawo shi yanzu? Allah ya ji kanmu da gafara. To saboda haka wannan ƙanana ƙananan duk ga sunan sun riga sun abin nan. Hadisai da dama sun ambaci cewa idan alƙiyama ta zo ko ina zai zamo kasuwa. Yanzu ka duba duk inda ka sani sai kaga shaguna, sai kaga an ɗan yan kashe-kashe, kusan duk hatta gidan kwana ya zama kasuwa a halin yanzu. Da wahala mutum ya gida bai liƙa masa yan shaguna ba, domin a ɗan samu yan abubuwa da su dinga shigowa. Haka dai ga sunan wannan ba za mu iya ce lokaci akai ba, amma dai alƙiyama Allah subhanahu wataala shi kaɗai yake bantu da saninta, ba wani wanda zai iya ga ita. To wani ya ce to ai hadisi ya ce alƙiyama za ta kasance ranan juma'a. Hadisi yana ta an halicci annabi Adam alaihi salam ran juma'a, kuma an shigar da shi aljanna ranan juma'a, kuma an sauko da shi ranar juma'a, kuma alƙiyama ba za ta tsaya ba sai ranar juma'a. To juma'a ta wace shekarar, ta wane satin, ta wane watan? Kaga wannan ba wanda ya sai bayani. Juma'a ce ko shakku babu, to amma ba wanda zai ce maka ga shekarun ko ga lokacin. To saboda alƙiyama Allah subhanahu wataala shi kadai yake bantu da saninta. Sannan sai yake cewa wa yunazzilul ghaisa, kuma shi ne yake saukar da ruwan sama. Wani zai ce to ai zaka ji malaman yanayi suna cewa ana sa ran za a yi ruwa da bakin ƙwarya ko kamar da bakin ƙwarya a jiha kaza ko a gari kaza, da yawa ana faɗa. To kullum idan an faɗa yana tabbata ba lallai ba ne. A iya cewa za a yi ruwa ko ana sa ran za a yi ruwa kamar da bakin ƙwarya, a ƙiyinsa ko da kamar bakin allura, kawai shi kenan sai dai a iska ta zo ta wuce. To kaga a nan an zata amma ba a dace ba.
Hadisi ya inganta cewa hatta mala'ikun da Allah yake turowa su yi tasarrufin ruwa ba sa iya sanin cewa za a yi ruwan sai lokacin da Allah ya ce su je su gabatar da wannan. To sannan ka kaddara ma cewa ai sun faɗa an dace an yi ruwan. Wasu malamai suka ce abin da ake nufi da alghaisu shine ruwa mai amfani, ba matsar ba, domin shi almatsaru zai iya zuwa na azaba, wa amtarna alaihim matsara, bai ce wa yunazzil matsara ba, sai ce wa yunazzil ghaitha, kuma shi ke saukar da ruwa mai amfani. Kaddara an yi ruwan, wasar da muta mai amfani ne, ba lalle ba ne mu iya sanin cewa zai yi amfani ko ba zai yi amfani ba. Sannan kaddara an dace mai amfani ne, duk ƙwarewan mutum a bisa sanin yanayi, don Allah zai yi mana bayani cewa lita miliyan nawa za a saukar, shikenan ka gano za a yi ruwa, faɗa mana lita miliyan nawa za a sauko, kuma lita miliyan kaza a cikin gari, lita miliyan kaza a ƙauyuka, kowace ƙaramar hukuma lita kaza. Akwai wanda zai wannan? Ba wanda ya sa. Saboda ka dole mu yadda aikin Allah ne kawai shi ne zai kawo shi. Sannan malamai suka ce har yanzu abin da wannan aya take nufi, shi yake saukar da ruwan lokacin da ya ga dama. Duk mitar da za mu yi, in Allah bai so ruwan ba zai yi ba. A fita a yi roƙon ruwan, a yi roƙon ruwan, a yi kukan, a yi sadakokin, a dawo Allah ƙi ruwan, sai ya ga dama zai yi. Kuma idan Allah ya so a yi tamako ruwan, a dinga kwararo shi, a yi addu'o'in, a ki ɗaukewa. Ba wasu wanda za su iya to gaskiya ya kamata majalisa ta zauna, fari ya yi yawa, a ga yadda za a yi ruwan sama. Babu wannan majalisar. Aiki ne na Allah subhanahu wataala, shi zai kawo shi lokacin da ya so ya kawo, ya ɗauke shi lokacin da yake so ya ɗauke. Sannan sai ce wa ya alamu ma fil arham, kuma shi ne ya san abin da yake cikin mahaifa. Kila wani ya ce a to ai yanzu ma ana sakanin, to shi kenan. Don Allah yanzu idan aka yi sakanin a baka labari cewa wannan ɗan da za a haifa je kan ce maka namiji ne, to a faɗa maka dogo ne ko gajere, mai arziki ne ko talaka, fari ne ko baki, mai fushi ne ko mai fara'a, mai kuɗi ne ko talaka, ɗan wuta ne ko ɗan aljanna. Ba wanda zai iya wannan. Shi sa malamai suka ce ma Allah bai ce man ba, sai ce ma fil arham, domin ma ana maganar lokacin da yake digon mani ko lokacin da yake gudan jini. Duk iya aikin da likita zai iya sai lokacin da ya zamo halitta, sannan ya ce namiji ne. Shi ma kuma ana samun kuskure. Akwai matar da ake bamu labari an je an yi mata tsakanin, likita ya ce za ki haifi nau'i kaza, nan take ta ce a'a, nau'i kaza zan haifa, kuma Allah ya gaskata ta. Domin da yawa zaka ga hatta ungozomomi namu irin na gargajiya, Allah ya ba su wani ilimi cewa idan aka haifi ɗa namiji akwai wani abubuwa da suke kalla a jikinsa, cewa to in Allah sa ta sake samun juna biyu, abin da za ta haifa ɗa namiji ne saboda alama kaza da muka gani a jikin wannan. Kuma wallahi sai kaga a ɗari da wahala kuskure. Kaga su ba su kane suke yi ba, daga haihuwar ɗan ma kafin a yaye shi ma yanzu aka haife shi, ko a satin za su ce to in Allah sa aka sake samun ciki ga abin da yake sa ran za a haifa, kuma sai ga Allah sa an dace, saboda yau da gobe Allah ya ba su wata khibra. To ashe kenan har yanzu wannan ayat tana nan yadda take, wa ya'lamu ma fil arham. Allah ke ta Allahu ya'lamu ma tahmilu kullu unsa wa ma taghidu al arham wa ma tazdad wa kullu shay'in indahu bi miqdar. Sai ce alimul ghaibi wa shahadul kabir al muta'al. Yace Allah shine ya san ma tahmilu kullu unsa. Akwai bambanci tsakanin alhamlu da alhablu. In ka ce alhamlu, ciki na kowa da kowa, hatta kwai da kaza za ta ɗauka a cikin da sunansa hamlu. Amma alhablu shine cikin ya mace ta wacce take yar adam. Amma duk wata dabba da wasu tsuntsa za ka ce ainihin alhamlu. Shi yasa Allah bai amfani da alhablu ba, bai ce ma tahbilu, sai ce ma tahmilu, dan a nuna kowa da kowa. Ma'ana in ka iya yi ma 'ya'ya mata su kanin ‘yan adam, to yanzu da Allah je kai wa kaza su kanin, ka ce wannan kazar kwai kaza za ta haifo, kuma ta kyankyaso kaza, kuma ‘ya'ya mata kaza, zakaru kaza. Ba wanda zai iya wannan. To saboda haka ashe wannan abin da Allah ya faɗa haka yake, ba canji. Sai yake cewa wa ma tadri nafsun ma za taksibu gada, babu wata rai Da ta isa ta san cewa menene za ta yi gobe. Kun ga kamar yadda nace da ku, sai aka yi amfani wa ma tadari, domin kai za ka iya cewa to ni yanzu na riga na gama komai, na yi wato planning ɗin abin da zan yi gobe, ina da tafiya Abuja, kuma dama zan biya Zaria, kuma za a yi kaza, za a yi kaza, ina da baki sai na tarbe su, an yi kaza, an yi kaza. To duk wannan tsarin ka ne. To me Allah ya tsara kuma? Ka iya tashi cikin ka ya kulle, yanzu ba maganar Abuja ba, a je asibiti a samu lafiya shine a gaban ka. Ana yi ko ba a yi? Ana yi. Ko a waye gari ma ba mutumin ɗungurungun a ce oh Allahu akbar, wallahi jiya muke magana da shi yana cewa zai je Abuja, ashe kaga shikenan Allah ya ma shikenan duniya ambata, ba za su iya lissafuwa ba. To babu wani wanda ya isa ya ce ni zan yi kaza gobe, tsarin nan da na tsara shi zai faru. Kuma ka ga ba ambaci wani abu wanda yake aka ce shekara mai tsawo aka ce gadan gobe, domin ka gama shirin ka tsaf, amma kuma abin da Allah subhanahu wataala ya riga ya tsara shine wanda zai iya tabbata. Kuma sai ya ce nafsun wa ma tadri nafsun ma za taksibu gadan, babu wani mutum wanda ya san me zan iya tsiwurwurta gobe. Sai ya ce wa ma tadri nafsun bi ayi ardin tamut, kuma babu wani mai rai wanda ya san wace ƙasa zai je ya mutu. Kamar yadda mai tafsiri ya ambata a nan, ba ambaci cewa babu mai ran da ya san ran da zai mutu ba, domin kusan wannan zaka samu dan adam ya dan sallama, amma dai shi yana ga tun da dai gari kaza yake to ai labudda nan zai mutu. Akwai hadisi da ya ce idan Allah ya yi nufin karɓar ran bawansa a wani gari, to Allah sai ya saka buƙatarsa ta dole dole sai ya tafi can ɗin, kuma Allah sai ya karɓe ransa. Ya zo a cikin wani asar Abu Nu'aym a cikin littafin sa Hilyatul Awliya ya yake to wani asar mai ban wato mamaki, yake cewa mala'ikan mutuwa ya kasance yana abota da Annabi Sulaiman alaihi salam. To wata rana da mala'ikan mutuwa ya zo sai ya samu wani saurayi dan ammin Annabi Sulaiman, sai ya kalle shi ya kalle shi, shikenan sai mala'ikan mutuwa ya fice. Bayan ya fice sai wannan saurayi hankalin sai tashi, ya ce Annabi Sulaiman kai, ya ce wannan wani bako ne da yake kafa min ido haka. Sai ce ai mala'ikan mutuwa ne. Ya ce mala'ikan mutuwa? Ya ce a don Allah a sa iska ta ɗauke ta kai ni Indiya, ai ba na son mu haɗa wuri da shi, saboda wannan kallo da ya mun naji tsika jiki da ta tashi. Annabi Sulaiman alaihi salam ya sa iska ta ɗauke ɗan amin safi ya kai shi Indiya. Bayan 'yan daƙiƙoƙi sai ga mala'ika ya sake dawowa. Da ya sake dawowa sai Annabi Sulaiman alaihi salam ya ce to kai ai wannan mutum da ka samu waje na ɗan amina ne, da ya ga ka kalle shi ka kalle shi ya ji ba daɗi, sai ya ce na sa iska ta kai shi Indiya, yanzu yana can ta kai shi Indiya. Sai shi ainihin abin da ya bani mamaki, na zo na same shi a nan, ni kuma Allah ce zan karɓi rasa Indiya. Ta ma na sa alƙawarin Allah gaskiya ne, ina zuwa Indiya kawai sai gashi sai na ɗauke ran nasa. Aina ma takunu yudrikumul mautu walau kuntum fi burujin mushayyada. Ba a sai mata kau dabara, ba wani wanda zai ce shi saboda tsabagen dabararsa, saboda kaffa kaffansa zai yi yadda ba zai mutu ba. To in dai har za ka yi yadda ba za ka mutu ba, don Allah daga yanzu ka yi yadda ba za ka yi numfashi ta hanci ba, ko ka yi yadda ba za ka ci abinci ba. To in dai haka yi dabarar da ka rayu ba cin abinci, to in Allah za ka yi kauce wa mutuwa. To amma ko in dai baka da dabara sai ka ci abinci, sai ka yi bawali, to kasancewa ka ma mutu ka gama. Ya zo a wani afar cewa Imam Malik ibn Anas rahimahullahu ta'ala yayi bacci, sai Allah ya nuna masa mala'ikan mutuwa a mafarki, sai ya ce da shi me ya rage min a rayuwar duniya? Sai masa haka da hannu. To shikenan Imam Malik sai hankalinsa ya tashi. Kwana 5 yake nufi ko wata 5 ko shekara 5? To amma dai su magabata ba sa yake hukunci. Akwai malaminsa Muhammad ibn Sirin, sayyidu tabi'in, kuma kun san Ibn Sirin ƙarshe ne a cikin tabi'ai ta fuskan sanin fassarar mafarki. Idan yake ce masa, ya Imam, kaji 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 abin da ya faru, Me kake gani cikin wannan mafarki? Sai murmushi ce bai nufin kwana 5 ko shekara 5 ko wata 5, abin da yake maka nufi daga cikin mabuɗan gaibi ne guda 5 wanda Allah shi ya san su. Wa ma tadri nafsun ma za taksibu gada wa ma tadri nafsun bi ayyi ardin tamut. Saboda haka Allah subhanahu wata'ala shine kawai ya san lokacin dan adam zai mutu. Malaman tafsiri sun yi kaito da dama menene sababin saukar wannan aya. Wasu ya kaito cewa akwai wani mutum sunansa Al-Haris ibn Amr, ya zo wajen manzo alaihi salatu wassalam, sai yake cewa, yake tabai manzon Allah yake cewa ya baro matarsa da ciki, yaushe za ta haihu? Sannan sun samu fari, yaushe za a yi ruwan sama? Sannan shi an haife shi a gari kaza, a nan zai mutu? Sannan yaushe ne ainihin lokacin tashin alkiyama? Ma'ana ya jere tambayoyi guda 5 na wannan abubuwa, sai ainihin aka saukar da wannan aya. Kuma ya zo a wani asar wani bai hude, sai ya zo wajen Ibn Abbas, mazanin ƙasa ne, sai ke ce masa in na ga dama zan baka labarin watan da ɗanka zai mutu, ɗanka zai mutu nan da kwana 10. Sai ce kai kuma ba za ka rasu ba sai ka rasa idanuwanka. Sai ce shi kuma ba zai shekara ba zai mutu, shi bai hudan. Sai Ibn Abbas ya ce to shi kenan naji, to a wace ƙasa za ka mutu? Sai ce to wannan kam ban sani ba. A nan sai malamai suka ce kamar yadda bayanai suka sha gabata, Allah yana sa mala'iku suna tattauna abubuwa wanda shaidanu suna taka juna, wannan ya taka wannan, wannan ya taka wannan, su je su jiyo taɗin mala'iku. Allah zai yi kaza ga wane, Allah zai samar da kaza lokaci kaza, Allah zai ainihin aiwatar da kaza a waje kaza. To idan suka jiwo wannan sai su zo su kwarmata wa bokayensu, su kuma sai su ainihin yada. Kenan wannan boka da ya faɗi wannan, kada ka raba ɗayan biyu, aljannan da yake mu'amala da su su ne suka je wannan a cikin taɗin da mala'iku suka faɗa, shi kuma yake so ya burge, to amma kuma nan take ainihin sai aka rufe bakinsa, domin je ka kasan cewa ba za ka shekara ba za ka mutu, ai na za ka mutu, to wannan babu. Shi ya sanya hatta taɗin da mala'iku za su yi, wane zai mutu lokaci kaza, za a fi wani lokaci kaza, amma ba za su taɓa ambata ina zai mutu ba, don su ma Allah bai sanar da su ba. Wannan gaibin da Allah ya riga ya rufe, ya riga ya rufu. Wa ma tadri nafsun bi ayi ardin tamut, babu wata rai wanda za ta iya sanin inda za ta mutu. Allah sai ce inna Allah alimun khabir. To kada ka taba ɗauka wannan abubuwan guda 5 su kadai ne Allah ya riga yake banta da sanin, sai ce inna Allah alimun, sai ma ya zo da siga ta fa'il. Allah shine masanin komai da komai, kuma khabir shine mai zuzzurfan sani. Malamai suka ce khabir ya fi alim wato kaiwa mubalaga, domin idan ka ce khabir shine masanin zurfafan abubuwa na ɓoye, to ba wai Allah ya riga ya takaitu ga sanin wannan ba, a'a ya ma riga ya san komai da komai, da wanda kake zato da wanda baka zato. An nuna mana lokaci, dole sai mu dakata a nan. Mun kawo ƙarshen suratul Luqman, bayanan da na so na yi gaskiya sun ɗara haka, to amma dai saboda lokaci ya riga ya mana halin nasu sai mu dakata a nan. Muna fata abin da muka yi daidai a cikin wannan sura Allah subhanahu wataala ya ba mu lada, abin da muka kuskure muna fata Allah gafarta mana kuskuren ya gane da mu daidai din. Allah ka ba mu lafiya da zama lafiya.
Inna alaina jam'ahu wa qur'ana, fa idza qara'nahu fattabi' qur'ana, thumma